Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Kabila kashi na 25. Adama tana idar da sallar magariba. Ta ƙarasa gaban mirror ta fara makeup step by step kamar yadda Jamila ta koya mata. Haka take bi. Ba ta yi mai yawa ba gudun kar ta kwaɓa fuskarta, tunda ba iyawa ta ba kuma ba ta ƙware ba. Sai da ta gama ta buɗe wardrobe ɗinta tana neman kayan da za ta saka. Ta jima tsaye kafin ta yanke shawarar ɗaukan wani t-shirt mai layin orange da white. Hannun rigar guntu ne iyakacin damatsanta, yayin da wuyan yake V-shape, sai wandon shi tirikwata, fari da ya kamata sosai. Ya kuma fito da hips ɗinta. Kayan sun amshe ta, ta yi kyau kamar ba ita ke da yara huɗu ba. Jujjuyawa ta dinga yi a gaban mirror tana yaban kanta, tana murmushi. Hijab ta ɗauko dogo mai hannu har ƙasa ta rufe jikinta da shi, sannan ta ɗauki kula da ta saka wa Sa'adatu abinci. Ta tafi kai mata bayan ta rufe side ɗinta. Sallama ta yi a bakin ƙofar, kana ta shiga bayan Sa'adatu ta amsa mata. Kin cika alƙawari. Me na samu haka? Cewar Sa'adatu tana karɓan kulan da Adama take miƙa mata cike da jin daɗi. Tuwo kika samu. Amma ban san ko kina ci ba. Adama ta bata amsa tana zama a kujera. Da ganin fuskarta, ka san ta fara sakewa da Sa'adatu. Ai kuwa ina son tuwo sosai. Na gode, Maman Laila. Ta faɗa tana buɗe murfin. Ƙamshin mire ne ya bige ta, ta lashe baki tana cewa, "Shi yasa Abu Laila ke yaban girkinki. Daga jin ƙamshin har na fara tunanin ya ɗanɗanon shi yake." Adama dariya ta yi ta rufe hannu ta ce, "Ƙyale shi, neman magana ne kawai." Ita ma Sa'adatu dariya ta yi, ta tashi ta nufi kicin, tana cewa, "Bari in ɗauko plate kafin yawuna ya gama tsinkewa, ba zan iya jira ba gaskiya." Tana shiga wayar Adama ta fara neman agaji. Sunan Ruhi da ta gani ya sa ta ɗan yi gyaran murya kafin ta ɗauka. "Hello? Assalamu alaikum." Ta ce daga ɓangarenta. Amsawa ya yi yana ƙoƙarin buɗe motarsa da ke fake a gaban plaza ya ce, "Yayinin yau, ina fatan kin yi missing ɗina." Da yawa ma, sosai wallahi Ruhi, yanda ba ka tsammani. Ta ba shi amsa ɗaiɗai a hankali tana kallon Sa'adatu da ta fito daga kicin. Hannu ta mata alamar za ta tafi, Sa'adatu ma ta ɗaga mata hannu, wanda gaba ɗaya hankalinta na kan tuwon da take ƙoƙarin buɗewa. Da haka ta fita ta nufi part ɗin shi ta ce, "Ka ce me?" Dan ya yi magana ba ta ji ba sosai. "Ina abin daɗi na?" "Yana nan, amma da alama har ya yi sanyi tunda baka dawo da wuri ba." Ta faɗa tana dukar da kai ƙasa kamar yana kallonta. "Ba matsala, idan na dawo zan yi warming ɗin kayana. Kin san ina son shi a hakan ma ai." Murmushi ta yi cike da kunya tana jin ta kamar a sararin samaniya. Tana yawo cikin gajimare. Tare suka yi ajiyar zuciya wanda kowa ya ji sautin ɗan uwansa. "Hayati, kin yarda?" Ya tambaye ta cikin wata murya da tafi kama da raɗa. Falon shi ta buɗe ta shiga, ta nufi kan kujera ta zauna. Tana numfashi ɗaiɗai. "Kin yarda?" Ya ƙara tambayar ta a karo na biyu. Ba tare da nuna ƙosawa ba, "I do. Ni kam ka dawo gida." Ta furta a hankali, sai da ta faɗa ta rufe bakinta, kunya kamar ta nutse a ƙasa. Dariya sosai ya yi sannan ya ce, "Na san kaina Hayati, sannan na fi ki sanin kanki. Ki jira ni nan da minti 5, ina hanyar zuwa gida. Allah ya dawo min da kai lafiya. Amin." Kallon agogo take yi na fuskan wayarta, gani take lokacin baya tafiya yadda take so. Tun ɗazu minti 2 aka cire daga 5 ɗin da ya faɗa. Saboda rage lokaci ta tashi ta shiga kicin. Ta ɗauko plate da cups. Tana tafiya tana jin kanta kamar ba ita ba. Ita kaɗai ta san yadda take ji. Burinta kawai ta ganta kusa da mijinta. Tana shaƙar ƙamshin jikinsa. Knocking da ake a ƙofar falon ya saka ta daskarewa inda take na sakwanni 3. Juyawa ta yi tana kallon hanyar da za ta ga ruhinta.
Hakan kuwa ya yi daidai da shigowar shi tare da sallama a ɗan bakin shi mai zagaye da kwata miliyon. Rufe ƙofar ya yi da ƙafar shi ya tsaya yana kallonta kamar yadda ita ma take kallon shi. Daga tsakar kanta ya fara sannan ya sauko da idon shi har ƙafanta. Finally ya dawo da kallon shi kan fuskarta da ya tabbatar masa da yanayin da take ciki. Rike take da plate a hannunta tana neman gurin ajiyewa. Dariya ya yi ganin rikicewar da ta yi kamar nashi. Ajiye stop ɗin shi ya yi a kan kujera, ya nufo ta yana ware hannayen shi alamar ta zo. Ina jakar laptop ɗinka? Ta tambaya bakinta na ɗan rawa. Don tsabar bata ma san me za ta faɗa ba. Sai da ya ji ta a jikin shi sannan ya fara jin gajiyar da ya kwaso a wurin aiki wajen tafiya. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, "Ƙwaƙƙwarar tambaya. Dalilin sauri? Dalilin saurin in dawo gare ki, na manta ta ofis. Kefa? Ya na ganki riƙe da plate, ko ki rasa gurin ajiyewa?" Dukan shi ta yi a ƙirji tana murmushi, kana ta raba jikinsu tana ajiye plate ɗin a kan dining. Yunwa nake ji. Yana yi mata wani irin kallo mai narka zuciya. Na, sai ka yi wanka kafin ka ci abinci. Ta faɗa a yayin da yake jawo ta jikin shi. Bayan war abinci ba. Ya ba ta amsa yana sunsunar wuyanta, lokaci guda kuma yana cizon wuyan a hankali. Sun yi minti 5 a haka suna abin da ya kamata. Kafin ya raba jikinsu, ya mata kallon up and down ya ce, "Kin yi kyau Hayati, bana tunanin akwai wata halitta da tafi ki kyau. Na gode." Ta faɗa tana harɗe yatsunta, tana murmushi. Kanta kuma a ƙasa, fuskar ta gaba ɗaya ta yi ja. Ba ta bar shi ya sake magana ba, ta ja shi kan ya tafi ya yi wanka. Don muddin suka ƙara sakwanni, ba za a ci tuwon ba. Binti ya yi, amma bai yarda sun haɗa kafaɗa ba. Ya ce ta yi gaba zai bi ta a baya. Dariya ta yi ta juya ta fara tafiya, shi kuma ya bi ta a baya yana cewa 60, 70, 80, 90. Bayan sun shiga ɗaki, ta bar shi yana cire kaya. Ita kuma ta wuce toilet sassaita masa ruwa a shawa zuwa ɗumi. Da ƙyar bata ta fito don nacewa ya yi wai ita za ta masa. Sai da ta yi alkawari kan za ta mishi gobe sannan ya bar ta ta fito. Bayan sun gama cin abinci suka dawo falo zaman kallo. An kawo miki motarki tana can wajen parking space. Ya faɗa yana gyara musu zama, da yake tana kan cinyarsa ne. Yana shishinar wuyanta wanda hakan ya zame masa tamkar ɗabi'a. Ka san mantawa na yi ban faɗa maka ba? Sorry. Na riga ki sani ai. Gobe zan fara koya miki. In kuma kina da tsoro in kyautar da shi. Ya faɗa yana dungurin kanta. Hararar shi ta yi cikin wasa ta make kafaɗa alamar bata yadda ba. Murmushi ya ce, "Ina abin daɗi na." Ɗuf, lagon jikinta ya mutu na sakwanni. Kafin ta yi jarumtar dawo da hayyacinta, ta daidaita muryarta, sannan ta ce, "Kunun aya ne, kuma ka shanye. Kin san illar shi a gare ni? Amma kika sani, kika bani na sha? Wato, shikenan, za ki zama likita ta a cikin daren nan ko?" Ya karasa magana yana cizon ta kaɗan a fatar wuyanta. Daga nan bata samu damar magana ba, sai jin lips ɗin shi ta yi akan nata. Haka labarin ya canza, suka raye daren da zazzafar soyayya. Ko da suka yi bacci ƙarfe 3 na dare ya tashe ta goyi shi na ciwo. Tana gigin bacci ta murmushi don ta san inda zancen ya kwana. Ka manta ni ce doctor ɗinka? Zo in duba abin da ke damun ka Ruhi. Ta faɗa tana rufe filin da ke tsakaninsu. Wannan kenan. Nazifa ce zaune kan kujerar tsuguna a ƙofar gidansu tana hura wuta a murhu. Sosai wutan ta bata wahala da hayaƙi kafin ya kama. Dalilin itacen sun yi katti gashi ba su bushe da kyau ba. Ƙanwarta Bilkis ta dawo daga markaɗen wake, ta ajiye roban ƙullun a gabanta tana cewa, "Ki koma cikin gida, zan ƙarasa haɗawa kafin Ma'u ta fito." A'a ki bar shi, ina ga kin manta jiya an saka ku a makaranta ko?
Ki je ki shirya kafin 7 ta yi. Cewar Nazifa tana saka ludayi cikin kullun ta fara bugawa. Ba yanda Bilki ta iya, haka ta koma cikin gida, ta bar ta nan zagaye da tsiraran mutane da suka fara taruwa siyan ƙosan. A falo ta samu mamansu na auna wata yarinya man gyaɗa a galan na jarka. Sai da ta bari yarinyar ta tafi, sannan ta dubi maman tasu da damuwa a fuskarta ta ce, "Mama, ni kam da kin hana Anti Nazifa fita tuyan ƙosai a waje. Wallahi baki ji yanda ake maganar ta a unguwan nan ba. Yanzu ma sai da na yi faɗa da Laraban Yari. Ni ba na son zuwa makarantar ma. Ta zauna a gida kawai sai in taya Ma'u tuyan." Shiru mama ta yi na sakwanni kafin ta dubi Bilki 'yar shekara 19. Tana karantar damuwarta a bayyane a fuskarta. Ki je ki shirin makaranta. Kar ki manta yau za ku fara zuwa. Ita kuma zan mata magana mu ga abin da zai yiwu. Amma batun zuwa karatunku babu fashi, Bilki. Ta faɗa tana goge hannunta da wani tsumma. Bayan Bilki ta fita, ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun falon masu barazanar huda ƙashin mutum tsabar rashin taushinsu. Tun dawowar Nazifa suke cikin wannan irin halin. Tsegumin maƙwabta duk da hakan ba su fasa tausaya mata ba na rabuwa da gidan mijinta da ta yi. Duk wasu kuɗinta da ta tara ta siya musu abinci, sannan ta saka ƙannenta a makaranta na masu kuɗi. Daidai yanda za ta ci gaba da biya musu da sana'ar gwanjon da ta fara. Kullum da asuba za ta tashi ta gyara waken da za a yi ƙosai da shi. Daga nan Bilkisu ta kai markaɗen sai ta fara suya kafin Ma'u ta fito. Da rana kuma su yi shinkafa da wake da miya, sai ɗan wake. Auren sayarwa da Ma'u take yi da daddare kuma ta soke shi, a cewar ta shi ke fara illata tarbiyyar yarinya mace. Da ƙyar ta lallaɓi Ma'u aka saka ta a makaranta ta yaƙi da jahilci a rabu da boko. Wanda da ƙi ta yi kwata-kwata. Za ta dinga zuwa ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 5 na yamma. Ma'u shekarunta 22. Yanzu cewa ta yi ta yi babba da shiga makaranta, sai Bilki da ɗan autansu Nazir, ɗan shekaru 17. Shi ma da farko dagewa ya akan baya so, sai da ƙyar ya yarda. Nazifa ta fara neman maganin larurarta, nan tun da ta dawo ya fara mata ƙaiƙayi yana zubar da ruwa. Sosai hankalinta ya tashi da na mamansu, suka tafi asibiti, bayan gwaje-gwaje aka ɗaura ta akan magunguna, ta fara sha. Wani yaro ne ya zo tsayawa, ya tsaya a gefenta, ya ce a bashi ƙosai na ₦50. Sai da ta gama ɗiga ƙosan a cikin kasko, sannan ta zuba mishi a leda. Tana bin shi da murmushi. ₦100 ya bata, ta bashi canjinsa ₦50. Sannan ta soka a cikin ledar da suke ajiye kuɗi. Ɗago kanta da za ta yi, ta hango mutum tsaye nesa da ita. Jingina jikin mota yana kallonta. Ido ta zuba mishi, zuciyarta na lugude kamar zai faɗo cikinta. Ba ta yi tsammanin za ta sake haɗuwa da shi ba. Sannan mamaki take yi me ya kawo shi gurinta. Kuma a wannan lokacin, ko dai ya biyo ta ne? Shin waye Nazifa ta hango? To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 25. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 26 domin jin yacce ta kaya. Kar ku manta ku yi mana subscribe, kano ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci. Hasken Zamani TV, mun gode.